Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Mai Gida Kan Gida. Shirin da Shehu Malami Sheikh Dr. Yusuf Ali, Khadimu Sannatin Nabawiya, kuma mai girma sarkin malaman masarautar Gaya, yake mana jagoranci a cikin shirin, kuma muke kawo muku a kowane mako a daidai wannan lokaci, wanda a yanzu ma nake farin cikin da masu sauraro cewa muna tare da malamin a wannan makaranta mai albarka ta Mai Gida Kan Gida. A kar makalla, madadin masu sauraro da hukumar rediyo, mu nema barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, amin. To alhamdulillahi, kamar yadda masu sauraro suke biye da mu, wannan fili yana yin magana ne akan rayuwa ta ma'aurata guda biyu, wato miji da mata, yadda za a samu fahimtar juna, sannan kuma a samu ingantaccen zama, sannan a tarbiyyantar da yara, kuma a samu zuriya ɗayyiba, wanda kuma idan akwai wasu matsaloli wanda suke tasowa, su ma'auratan suna aiko da wasiƙu domin a tattauna akan wannan al'amura, kuma malam ya yi nasiha musamman ga su mazajen da kuma su ma matayen, ta yadda dai rayuwa za ta inganta kuma a samar da kyakkyawan zama har lokacin da za a kuma bawa yara su masu ci gaba da tafiyar da rayuwar. To a daidai wannan lokaci, a makon da ya gabata malam ya fara akan nasiha wadda yake gabatarwa akan yadda ya kamata ma'aurata su kasance a yayin da suka samu kansu a halin rayuwa, ko dai samun su ya ragu, ko kuma yadda suke gudanar da abubuwa na samun wadata ya ragu. Saboda haka malam ya yi mako 3 yana bayani a kai tare da koyarwar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ayoyin Alkur'ani mai girma, wanda a yau ma za mu koma ga malam domin ya ɗora kafin mu daga wasiƙar da muke da ita insha Allahu, wadda wata baiwar Allah ta rubuto daga Ƙofar Mazugal. Karmakalla, bismillah.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'in bi ihsanin ila yawmiddin. To bayan haka, kamar yadda aka ji nasihohi, shiri na farko da na biyu da na uku, wannan shi na huɗu ko? To insha Allahu za mu karkare. Dama dai maganar da ta jawo irin mata da ya kasance gashi, wato irin nasiha da yadda za a zauna lafiya, irin yadda mata za su zama masu haƙuri tare da abin da Allah Ta'ala ya biyo mazajensu, su ma maza su kuma su ciyar da abin da Allah Ta'ala ya ba su. Asalin auren shine ka ciyar da ita abin da za ka ci, abin da kake ci, ka shayar da ita abin da kake sha, ka tafasar da ita abin da kake sawa a jikinka. Haka nan ka zauna ta inda kake zaune. In ka saba wannan, to ka saba wa shari'ar Allah, ka saba wa addinin Allah, kuma ka saba wa hatta ma mutuntaka, insaniya, humanity. Bai kamata a ce kana tare da mutum kuma zama na cuɗe ni in cuɗe ka, kana amfanarsa yana amfanar ka, guri ɗaya kuke, gida ɗaya, ɗaki ɗaya, gado ɗaya, ya kasance kuma a ce kuma misali abin da za ka ci irin naka daban, irin nasa daban. Na ba wai nasan ya fi naka ba, a'a, sai dai naka ya fi nasa inganci da gina lafiya, tufanka ya fi nasa tsada da kyau, kuma inda za ka zauna ya fi inda yake. To ko da zaman tare ne ya kamata, bai kamata a yi wannan ba. Bari a ce zaman da shi ya fi kowane tsarki shi tsakanin zama tsakanin miji da mata. Saboda haka ashe idan ya kasance Allah cewa tun da ba a zama ɗaya ba, kamar yadda ake cewa mutum ya dubi yatsotsinsa ma zai ga ba daidai suke ba.
Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne ya yi wannan mai arziki, wannan faƙiri. To, ya yi waɗansu ga su nan mawadata, wasu ko faƙirai, wasu ko mawadata, wasu mahukunta, wasu ko wasu faƙirai, wasu ko mahukunta. To, wasu lafiya, wasu ya saka musu cuta, wasu malamai, ko wasu jahilai, wasu malamai makaranta, wasu bulkumai, wasu ga su nan wayayyu. Haka Allah yake saɓani da saɓani. In ka tafi akwai wata waƙa da na yi ta taimakon gajiyayyu a shekara 50 kenan. Wannan shine baiti na uku a ciki.
Na'am.
To, saboda haka ashe ba a zama ɗaya ba. Allah ta'ala kai da ya baka dukiyar, akwai dalilin da ya sa ya baka. Sai ka aiwatar ta kamar yadda Allah ya ce. A cikin wannan nake cewa mai dukiya, ita dukiyar nan taka, kar ka yi zaton kai kai kaɗai aka baka, abin da ka ci ka sha kawai ne naka. Sauran amana ce ka sa a hannunka.
Na'am.
In ka ƙi baiwa masu su ka toyu. Fassarar aya ce take so cikin Suratul Hadid.
Na'am.
Aminu billahi wa rasuli wa anfiqu mimma ja'alakum mustakalifina. Ku yi imani da Allah da manzansa, kuma ku ciyar da abin da Allah ya sa ku, ku masu gadi ne, ku masu tsaro ne a ciki. Haka abin yake. In kuma ya kasance ka zama ba ka da shi, abin da Allah ta'ala yake nema ba mantawa ya ba. Hakan ne yake so ya ganka, kuma kai mar biyayya a hakan, ka miƙa wuya a hakan. Shi ne ya san kuma irin sakamakon da ya tanadar maka.
Na'am.
Ya faɗa a cikin Suratul Shura. Suratul Shura tana cewa, "Walau basadallahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard." Da Allah ta'ala zai ce kowa dukiya zai bashi, to duk gaba ɗaya ɓarna za a yi a bayan ƙasa, duk gaba ɗaya zalunci za a yi. Shikenan duk sai a haɗu a kashe juna. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Sai dai yana saukar da arziki ne, kowa yana bashi gwargwadon abin da ya dace da shi. Akwai wanda idan an bashi dukiyar zalunci za a yi ta halakar da shi. Akwai wanda idan aka bashi fakire ba a bashi dukiya ba, shi kuma shi ma talaucin sai ya halakar da shi. To saboda haka Allah ta'ala wanda shi ne ya san komai da komai da manufar komai da iko da irada. To saboda haka sai ya zama kowa ya bashi abin da ya dace da shi. Ga sunan ayoyi barjak. Allahu ya basuɗir rizqa liman yasha wa yaqdir. Shi ne ke yalwata arziki ga wanda ya ga dama, ya ƙuntata ga wanda ya ga dama. To saboda haka ya kamata mata su gane wannan. Mazaje su gane wannan. Idan mijinki ya kasance ba mai wadata ba ne, kuma kina son sa, wannan rashin wadatar ba shi ya ɗora a kansa ba. Allah ne ya ɗora masa. In yana da wadatar ya kasance kuma ya zo ya talauce daga baya, wannan talaucin shi ma ba nasa ba ne, Allah ne ya ɗora masa daga baya. Saboda haka abin da ake so shi ne a bi dokokin Allah, musulmi mu gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Duk halin da muka shiga, Ubangijinmu wanda ya halicce mu ya fi mu san abin da duk muke so, ya fi mu san sa, wanda zai amfani mu. Ya fi mu ƙin abin da zai cutar da mu. To mu yadda da wannan, mu karɓi wannan halin da ya ɗora mu. In kwa fa muka ƙi fa, muka ce wai za mu yi fushi, muka ce dole sai mun zama kaman wancan, ko kuma sai mun huce a kan wancan, ko kuma da ƙarfi sai mun yi kaza, to fa Allah ta'ala ɗin yana nan. Kuma duk hanyar da za ka bi a duniyar nan ba za ka samu ƙarin naira ɗaya Akan abin da Allah Ta'ala dama ya hukunta za ka samu tun kana cikin mahaifiyarka da wata 4 ba. Duk ficikon neman ka, shi yasa Bahaushe yake cewa zafin nema baya kawo samu. In ka bi mummunar hanya ka samu, ga hisabi ko me ka yi a wannan hanyar, duk laifin da ka yi sai an yi hisabi a kansa. Kuma ga ka saɓa dokar Allah, baka bi hanyar da ya ce ka bi don ka samu abincinka ba. Kuma sannan ga kuma hisabin da yake jiranka a ranar tashin kiyama. Kuma sannan ba ƙari za ka samu abin da dama can ya yi nufin baka ba. In ka bi kyakkyawar hanya, wannan abin da shi ne za ka samu, ka samu ladan biyayya. Kuma sannan duk abin da ka aiwatar da wannan abin da ka samu har da kuma Allah Ta'ala ya baka lada har yanzu.
To madalla. Masu sauraro, an ji Shehin Malami Sheikh Dr. Yusuf Ali inda ya yi wa nasiha ta makonni 4 akan hali na zama na haƙuri tsakanin ma'aurata, musamman idan ana cikin rayuwa ta bajinta, ta jin daɗi, ta wadata, kuma ya kasance wannan ma'aurata sun samu naƙasu ko kuma koma baya akan yadda yanayin a yadda suke samu ya kasance. Da haka a yi haƙuri a koma ga Allah, kuma kowa ya haƙuri, shi namijin ya gaya wa matarsa gaskiya, sannan kuma ya ci gaba da haƙurƙurtar da ita, kuma ya koma ga Allah har Allah ya sake kawo mashi wata sabuwar hanya ta wadata. Haka ita ma macen ta duba irin ƙoƙari da mijinta yake a baya, da irin yadda yake kula da ita, da kuma yadda ya samu kansa yanzu, ta kwantar masa da hankali, kar ta jawo tashin hankali wanda zai jawo a ƙarshe har a kai ga rabuwa saboda rashin samun yadda take samu a da. Muna fata shi Allah saka da alheri. To a yanzu za mu je ga wasiƙa ta yau wadda muka samu daga wata baiwar Allah, wadda ita kuma take cewa: a karmakallahu, ni dai mijina ya ishe ni ƙwarai da gaske da faɗa, har ma na gaji, ni ma na fara ramawa, saboda kullum ya zo ba zai mun wata magana ta alheri ko ta farin ciki ba, ko me nasa faɗa ne. Tun ina jin kunya, ina shiru, ina kasa, ina kuka, hatta kai yanzu ni ma zuciyata ta dake, in yi min ni ma na rama a lokacin da ya mini. To a karmakallahu, ya kamata a ja hankalin a mazaje su gane cewa wannan irin rayuwa tana da wahala. Matar da ka ɗauko ta daga gidansu ka ajiye ta, bata san kowa ba sai kai, maimakon ka zama farin cikinta da jin kalamai na godiya da farin ciki tare da yabawa akan irin abubuwan alheri da take ma, domin ita ma ta samu dama ta sake ninninkawa a kai kuma ta samu ladan aure, sai zama ka mayar da ita kamar karya, kullum kuna faɗa, babu jituwa, babu jin daɗi, kuma ita ba sakinta kai ta tafi gidansu ba. Saboda haka da Allah malam a ja hankali na irin mazaje masu halin mijin nawa su rinka kyautatawa, suna haƙuri, suna kuma gode wa mata a irin alhairan da suka yi musu samu maimakon faɗa safe da rana da daddare.
To, wannan duk ya karya ƙa'idoji irin na aure. A gaskiya abin da yake bai dace ba a zaman tare, bai dace ba a kowane irin hali, ko tsakaninsa ne da mahaifansa, ko tsakaninsa da 'ya'yansa, ko tsakanin da abokansa, ko abokan kan cinikinsa ne, ko abokan makarantarsa, ko abokan ajinsa, ko abokan waye ne ma dai. Lallai idan ya yi wannan halin na faɗa, to babu shakka ba yadda za a yi su jitu, kuma babu yadda za a yi a tafi da shi a wannan halin, kowa zai ƙaurace masa. Ya kamata musulmi ka gode wa Allah da Allah ya ka musulmi. Allah ya tsara maka yadda za ka rayu rayuwa kyakkyawa, kai kanka da kowa da kowa, abokin zamanka kowaye shi. Musulunci ya ce ga da za ka zauna da wannan lafiya. Sannan ya kamata ya zama cewa mu gane musulunci, kuma duk sanda ka samu abokin zamanka ga irin yadda halinsa yake, In har yana wani halin da ba za a iya haƙuri ba, akwai kuma hanyoyin warewa. Sai a bi waɗannan hanyoyin sai a ware irin waɗannan wato halayen. Saboda haka Musulunci addini ne wanda ya kasance ya tsara komai da komai. Saboda haka Annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya isa abin koyi. Hausa suna ce in ka ga ana yi wa yaro nasiha mai uwa, to kai maraya sai ka saurara sai ka ji. Balantana annabin da Allah Ta'ala a Suratul Ahzabi ya ce ya kawo mana shi, ya ajiye mana shi, ya sanya mana shi don mu koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Koyi da Annabi sallallahu kyakkyawa ya zama gare ku, lallai ku yi koyi da Annabi. To Allah Ta'ala yana cewa da manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin Suratul Ali Imran cewa walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Saboda rahamar da Allah Ta'ala ya sa a zuciyarka, shi yasa ka zama mai taushi. Duk wani jafa'i da za a zo a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya mayarwa, bai taɓa saka mummuna da mummuna ba. In kai masa mummuna, to sai ya maka kyakkyawa. Kullum haka yake. Annabi ne shugaban kowa da kowa, shugaban duniya, amma wani mutum ya zo ya cikume shi, ya dadime shi, gwadansa da ya ɗaura, ya shaƙe shi da shi har a ga alamu a wuyansa, a taru a raba su, amma shi a ku ƙyale, ku ƙyale. Wai yana cewa wai ya ba, ya fa da zagi da munanan maganganu, ya biya shi kuɗinsa. Sai sahabbai suka taro da za su yi faɗa, ce a abin da ya kamata ku yi shine ku yi man nasiha, ku gaya masa cewa lokacin fa bai ba na wannan bashi da yake faɗa. Saboda haka sai ku yi man nasiha ya zama mai husnul iktira, wato wanda yake wato mutumin kirki, wato mai kyautata wajen bin bashi. Ni kuma sai ku yi min nasiha wajen kyautatawa wajen biyan bashi. Abin da ya kamata kenan. To, saboda haka irin waɗannan misalan suna da yawa. Saboda haka kai namiji, kamar yadda muka faɗa shi ne, dukkan littattafan shari'a abin da suke magana cewar ka zama ba wai mai jurewa cutarwar matarka ba ma kawai. A'a, kar ka yadda ma wani ya cuce ta. Kar ka yadda wani ya zage ta. Ba kai kai ka zage ta ba. Ba, a'a, ba wai in ta zage ka ka rama ba ma. A'a, kar ka zage. Ko zagin ka ta yi, kar ka rama. Duk abin da ta yi maka, ihtimalul aza kenan. Ka ɗauki wannan ka jure cutarwarta, kuma kar ka yadda wani ya cuce ta. To shi wannan ɗin sama in wani hali ne da ita ya saɓa wa'yannan ƙa'idojin gaba ɗaya. Bai yi haƙuri da halayenta ba in ma akwai wani hali wanda bata faɗa ba. Sannan kuma ba ma ya kare ta cutar wani ba, a'a, shi ne da kansa yake cutarta. To hanya mai sauƙi, duk halin da musulmi ya shiga, Allah Ta'ala ya kawo mafita.
Na'am.
Wallati takhafuna nushuzahunna, in ma har wani abu take maka wanda ya kasance ya fice ɗa'a, sai kai mata wa'azi. In bata ji wa'azi ba, ka ƙaurace mata. Har ya zuwa abin da Allah Ta'ala yake faɗa cewa in ma ya kasance ba a samu bakin zaren ba, a samu waɗansu da aka yarda da su daga ɓangarenta, daga ɓangarenka.
Fab'asu hakaman min ahliha wa hakaman min ahli, hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Duk lokacin da aka ce miji da mata suna rashin jituwa, sun kasa yadda za su warware abin a tsakaninsu, aka samu waɗansu daga ɓangaren mijin, wasu daga ɓangaren matar suka zauna, insha Allah in dai da kyakkyawan niyya suka zauna, Allah ya ce shi kuwa sai ya ganar da su hanyar da tafi, ko dai rabuwa ko kuma a ci gaba da zaman, ko da waɗansu nasihu da za su yi, lallai sai Allah ya sanar da su wannan. Shi ne yasa ko da alƙali ne ya tura irin waɗannan hakaman ɗin, in sun dawo kawai abin da suka cimma ɗin shi za su gaya wa kotu. Idan suka faɗa, alƙali ba zai ƙara ba, ba zai rage ba, sai ya rubuta sun ce aure zai yi. Shi kenan ku tafi. Sun ce aure ba zai yi ba, saboda haka kun rabu.
Shi kenan.
Shi kenan kawai. Saboda haka bai kamata ka ci gaba da cutarwa da ita ba. Allah ta'ala ya baka mafita a suratul Nisa'i. Wa in khiftum Allah cewa walan tastati'u an ta'dilu bayna nisa wala tamilu kullal fatazaruha kal mu'allaqa.
Na'am.
Har ya zuwa wa in yatafarraqa. Allah ya ce in dai aka je wani matsayin da sulhun ba zai ba, lalle abin ba zai ba, ita ba za ta yadda da wannan halin naka ba, kuma kai ba za ka daina ba, ya zama lalle haka ne, to idan suka rabu, to sai Allah sai ya haɗa kowa da rabansa. Sai Allah ya haɗa ta da mai haƙuri mutumin kirki, shi kuma sai Allah ya haɗa shi da irin wannan mai faɗa wanda zai riƙa tsoron ma dawowa gida in ya fita, wacce zai kasance idan ya sallama ma a gida kawai ta kama shi abin ko ta ɗauke ta jefa shi ta kan katanga. Ba an yi haka ba a kisar Annabi Yusuf alaihi salam? Ai akwai irin waɗannan matan masu ƙarfi wanda in sun fusata za su ɗauki matan ma ba ma su doka da ƙasa, a su jefa mata baya.
Saboda ƙarfi.
Eh, saboda ƙarfin da suke da shi. Saboda haka Allah ta'ala ya ba da mafita.
Na'am.
Kuma ko kuma abin da ake neman irin waɗannan masu wannan halin su yi haƙuri, su canza halinsu. Faɗa ba halin mutanen kirki ba ne. Bare ka rasa wacce za ka yi wa faɗa sai wacce Allah ta'ala ya haɗa ku, wanda ba wani abu ne ya haɗa ku ba, soyayya ce ta haɗa ku. Kuma Allah ta'ala ya faɗi manufar a suratul Rum cewa litaskunu ilaiha, dan ka nutsu da ita. Wanda kake zagi kake cin mutunci, yaya za ka kasanta ta yadda ma har ka samu wata kyakkyawar nutsuwa da kai? Ai kullum a birkice take. Litaskunu ilaiha, sannan kuma a samu tsakaninku ya zama akwai mawadda wa rahama. Soyayya ta ɗore a kodayaushe da tausayi. Yaya za a ce akwai tausayi? Ya za a ce akwai jin ƙai da ƙauna, a ce kuma za a yi zagi? Allah ta'ala a surar Baƙara ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Na'am.
Lallai ku yi zamantakewa da su kyakkyawa. Babu zamantakewa ga yawan faɗa da cin zarafin mace. Duk wanda ya kasance yana cin zarafin matarsa, yana mata faɗa, yana ƙuntata mata, to ya take ƙafa, ya shure wannan aya wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Na'am. To ma sauraro, kusan rabin sa'a kenan muna tare da shehin malami Sheikh Dr. Yusuf Ali, Khadimu Sunnatin Nabawiya, kuma mai girma sarkin malaman gundumar masarautar Gaya, wanda ya shafe tsawon wannan lokaci yana yi mana bayani, musamman nasiha Akan yadda ma'aurata za su zauna a tsakaninsu, musamman kowane irin hali na rayuwa, ko na ƙunci ko na rashin wadata, ya zama cewa sun ci gaba da rayuwa ingantacciya, kowa ya fahimta kuma an sami zaman lafiya. Haka kuma malamin ya amsa ɗaya daga cikin wasiƙunku wadda take yin magana musamman akan mazaje su ringa tausaya wa matayensu, su mayar da su abokansu kuma abokan hirarsu, kuma su zama farin cikinsu, maimakon yadda ake ta faɗace-faɗace, kuma mace ta ka auro ta tana tsoronka, kullum faɗanka a kanta yake, ta yadda dai za a samu ingantacciyar rayuwa. Sannan ma yaranku su taso su ga yadda kuke farin ciki kuna wasa da dariya, su ma su koya in sun aure mata su ma su yi haka, mazan kuma su koyi da mahaifinsu wajen adalci da kyautatawa a matansa. Da haka a kasance da mako mai zuwa insha Allah, inda za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Halin yanzu a madadin ku masu sauraro da hukumar rediyo, a karmakalla muna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan Allah ya kai ka gida lafiya.
To, ina godiya ƙwarai da gaske ga gare ku da masu sauraro da kallon mu. Babbar godiya dai gare ku manyan wannan gida na rediyo da shi ya MD da kai mataimakinsa. Da dukkan waɗanda kuma dai da sahalewarsu ne Allah Subhanahu wa ta'ala har wannan shiri na makonni da muka yi ta yi, wato ya sadu da jama'a. Allah ta'ala ya saka muku da alheri. Allah Subhanahu wa ta'ala kuma ya ba mu ikon ɗabbaka abin da aka ji, ba a wajenmu ba ne, daga Allah ne da manzansa. Kuma duk wani abu da muka yi kuskure muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa mana, wanda kuma ya kasance muka yi daidai da ni da kai da kowa da kowa, Allah ta'ala muna roƙonka sakamakon, muna roƙonka ladan, innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir.
Amin. To ma sauraro, a nan za mu yi sallama da ku a madadin jagoran shirin a Alhaji Gali Sadiq da kuma a wanda ya sada mu da ku Kabir Kabuwaya, ni da na shirya na gabatar Nuhu Gudaji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ba mu alherinsa.